Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci na wannan 10 ga Zulhijja. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya yi magana akan falalar waɗannan darare da waɗannan lokuta da ake da su na watan Zulhijja. Wasu malamai suna fassara cewa Allah da ya ce wal fajri wal layalin ashir, wato darare guda 10 so na watan Zulhijja ne. Wannan wata yana da alfarma iri daban-daban, yana da abubuwa iri daban-daban, yana da falala iri daban-daban wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. A wani hadisi manzo Allah yana cewa babu wasu darare da ɗan adam zai aikata wani aiki na falala ya samu lada da girman daraja iri daban-daban, wato kamar waɗannan darare guda 10. Sahabbai sun tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan, ke cewa har jihadi? Manzo Allah ya ce musu har jihadi, sai dai mutumin da kaɗai wato ya fita da dukiyarsa da kuma karan kansa duka ba su dawo ba. Wannan shine kaɗai ake kwatanta shi da irin falala da irin daraja wadda za ta kai irin waɗannan kwanaki. Malamai sun ce in dai dare ne ake magana to babu, wato in dai wuni ake magana to babu kamar waɗannan wuni guda wato 10. Su ne suka ƙunshi wasu manya-manyan ibadoji iri daban-daban. Domin abu na farko shine akwai ranar 8 ga wata wanda alhazai suke fita zuwa Mina, wanda ake kiransa yawmu tarwiya, a cikin 10 ga watan suke. Akwai ranar Arfa wadda su ma a cikin wannan 9 ga wata ɗin a wannan ranar suke. Akwai 10 ga wata ranar da ake jifa, wato ake jifar ita wannan jamra farko, ita ma a cikin wannan 10 ga watan suke. A wannan ranar ne ake yin idi, ake hawa a je a yi sallah. Wannan dukkan musulmi a duniya suna zuwa wannan idi, sai dai waɗanda larura ta same su ta rashin lafiya ko ta wani abu mai kama da haka. A wannan ranar ne, a 10 ga watan ne ake yin layya. Wannan dukka waɗannan ayyuka sun tattaru ne a cikin wato 10 ga wata na Zulhijja, wanda babu wasu lokuta da aka samu ibada da take maimaituwa masu girman gaske kamar irin wannan lokacin a wannan wata. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace su da cewa su ne afdalu ayyam, wato mafifitan ranaku. Ana maganar mafifitan ranaku ne, ba ana maganar mafifitan darare ba. Maganar mafifitan darare shine an yi maganar Lailatul Qadr, wanda Allah ya ce khairun min alfi shahar. Ita wannan daren ya fi wata 1000. Amma in dai da rana ne ake maganar ibada, to babu ranaku da suke da falala irin waɗannan ranaku. Kamar yadda na ambata, 8 ga wata yawmu tarwiya, 9 ga wata Arfa, 10 ga wata abin nan layya, wato idi, jifa, soke hadaya da kuma yin aski wanda alhazai suke duka a cikin 10 ga wata ɗin suka tattaru. Saboda haka waɗannan ranaku suna da falala ƙwarai da gaske, falalar da kuma duk ta wuce yadda mutane suke tsammani. Domin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa babu wasu ranaku da ake da falalar samun daraja kamar irin waɗannan ranakun. To waɗannan suna daga cikin manya-manyan abubuwa da ya kamata. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayanin raya waɗannan lokuta. Daga cikin abin da ake raya waɗannan lokuta ɗin, wato akwai yin azumi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana azumi. Wata ruwaya tana nuna cewa tun daga 1 ga wata har zuwa 9 ga wata ita ce Arfa. Wannan ana yin sa. Amma ga wanda ba zai iya ba, ya raya waɗannan ranakun da yin azumin da ya sawwaƙa, ko da Litinin da Alhamis ya ɗauka, ko da ko zai yi azumi yau, misali gobe ya huta, kamar yadda aka ce khairu siyami Daud, yana iya yi. Ala ayyati halin dai azumi yana daga cikin abun da ake raya Waɗannan wuni ko waɗannan ranaku a cikin wannan wata mai alfarma. Saboda haka muke ba da shawara a nan ga dukkan mutanen da suka samu iko, suka samu dama, wato su yi wannan azumin. Ɗaya kenan daga cikin ibadar da ake raya wannan wato darare ko kuma waɗannan wuni na wannan na 10 na Zulhijja din. Ba don komai ba, saboda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce su ne afdalul ayyam, ranaku mafiya falala, ranaku mafiya daraja ce, ranaku mafiya ba da falala. Har Manzo Allah ya nuna aiki a cikin waɗannan ranaku ya fi mutumin da ya tafi jihadi. Mai jihadin da za a kwatanta shi da shi shine wadda ya fita da kuɗinsa da karan kansa da dukiyarsa duk ba su dawo ba. Ma'ana ya kashe dukiyar a wajen addini, ya kuma mutu a can bai dawo ba. To wannan shine kaɗai wadda Manzo Allah yake da nunin istisna'in, wato yake kwatankwaci ko fin wadda ya tsaya ya raya waɗannan ranaku. Saboda haka a raya waɗannan wato ranaku da yin azumi. Banda wannan kuma, daga cikin abin da ake aikatawa a cikin wannan wato ranaku guda 10 shine akwai yawan takabbarori. Kabbarorin nan a bayyane ma suke, har hadisan Manzo Allah suna bayyana cewa wasu daga cikinsu suna zuwa har bakin kasuwa suna yin kabbara saboda tunatar da mutane. Idan dai ba za ka tsoratar da mutane ba, babu laifi ka tuna wa mutane su yi, saboda mu yanzu wani in ya ji kabbara zai tsorita. So amma dai ka kula da yanayin mutane, amma babu laifi ka yi a bayyane don wanda ya gafala ko ya manta za ka iya tunatar da shi. Sigar yadda ake kabbarorin shine Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamdu. Mafi sauƙi kenan wannan. Waɗannan kabbarorin su ne ake raya ko ake yin su cikin irin waɗannan, saboda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ku girmama Allah akan abun da shi Allah ɗin ya shiryar da ku. So ya shiryar da mu akan wannan addinin, ya shiryar da mu da littafi, ya shiryar da mu da sunnar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka yana daga cikin abun da ake raya waɗannan dararen. Daga ciki har yanzu wasu malaman suna maganar akwai karanta Alƙur'ani mai girma, yana daga cikin abun da ake raya waɗannan lokuta ɗin da su. Wato ɗan adam ya samu wani ɓangare na Alƙur'ani ya karanta, ko da ba duka ba, ya samu dai wani abu wanda ya canza shi daga cikin wannan lokuta ɗin, ya zamanto cewa ya rayar da wannan lokacin da wata ibada wacce zai samu falalar ta fiye da yadda in ba wannan lokacin ba ne za a samu. So banda wannan, idan muka dawo nan kuma dangane da abin da ya shafi alhazai, to babu shakka akwai wasu al'amura waɗanda suke nuna fifiko kamar yadda na ambata a cikin wannan. Misali yanzu idan 8 ga wata ta yi, alhazai za su fita a nan, za su tafi Mina. Abin da za su je su yi shine za su fita da talbiya. Talbiya tana daga cikin ambaton Ubangiji, tana daga cikin tsarkake shi Allah, tunda labbaika ake, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. Akwai ma'anar kalmar la ilaha illallah a ciki, akwai ɗaukan alkawari na bautata ma Allah shi kaɗai, akwai nuna amsawar wanda ka amsa masa shine Allah shi kaɗai, akwai kuma yadda kake nuna ni'ima da duk wata godiya duk ta tattaru ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Saboda a ciki za mu ga cewa akwai innal hamda wan ni'mata. Wannan innal hamda yana cikin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wala ilaha illallah tana gwame ne da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, saboda tana nuna kaɗaituwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala a wannan lokaci. Wannan babu wani dare ko babu wani wuni da ya samu wannan darajar a cikin dukkan sauran watanni sai watan Zulhijja. So banda wannan kuma za ka ga cewa banda wannan an tafi cewa idan an je an yi, akwai salloli waɗanda ake kuma ana sallah ce ta ƙasaru a wannan gurin a Minan da ake zaune. Wannan shi ma wani abu ne wanda ya nuna alhazai sun fita sun yi wata tafiya, za su yi sallah ta azahar ƙasaru, za su yi sallar azahar ƙasaru, la'asar ƙasaru, magariba za a cika, asuba ita ma za a cika ta. To waɗannan su ne abubuwan da ake yi. Wannan wunin ya shigo ne a cikin Zulhijja, bai shigo cikin sauran wasu watanni ba. Sannan washe gari da safe mutane za su haura, za su tafi Arfa.
Waɗannan abubuwa na Arfa da za a je a yi, babu wani wuni a cikin wunin duniya wadda ya kai darajar wunin Arfa. So Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa musulmai kyautar wannan rana, har shi ya sa ma za ka ga cewa mutanen da ba su je aikin hajji ba an umurce su da su yin azumi a matsayin umarni na sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah yana cewa wannan azumin na Arfa yana gafarta zunubin shekarar da ta wuce da kuma shekarar da za ta zo a nan gaba. Wannan ma watan Zulhijja shi kaɗai yake bantu da irin wannan falala da irin wannan wuni wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bayar. Sannan Allah ya ɗauki mutumin da bai zo aikin hajji ba ya gwama shi da mutumin da ya tafi aikin hajji. Shi Alhaji yana tsayuwa a Arfa, ana alfahari da shi, Allah yana alfahari da shi wajen mala'ikunsa, yana gafarta musu, har ma yana cewa waɗannan bayin da suka zo cikin ƙura da wahala da zafin rana me suke nema? Suna ce masa aljannarka suke nema ya Allah. Ce sun ganta ne? Ce a'a bai ganta ba, ba su ganta ba. Da sun ganta da kwaɗayinsu ya fi haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wannan falala ga mutanen da suke tsayuwa a Arfa. Sai aka ɗauke ka kana Najeriya ko kana wata ƙasar duniya ko kana wani guri wadda baka samu wannan damar zuwa wannan gurin ba, sai Allah ya riskar da kai ya haɗa ka da su. Ga abin da Allah yake faɗa na alfahari da yake da su a gaban mala'iku, kai kuma aka ce kai azumi ka saje da su, mun gafarta maka zunubanka na shekarar da suka wuce da kuma wannan shekara ɗin da za ta zo a nan gaba. Wannan darajar ka same ta ta hanyar watan Zulhijja 9 ga wata, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki wannan. So idan an gama tsayuwar Arfa, kai kuma daidai lokacin da masu tsayuwar Arfa suka gama rana ta faɗi, daidai lokacin kake alfahari da jin daɗi da marmari na za ka yi buɗe baki da azuminka da kai. Su kuma lokacin suke jin suna alfahari da farin jini da farin ciki da komai, za su bar filin Arfa da fatan cewa an karɓa musu, da kai da su kuna sharika a cikin wannan al'amari. So daga nan za a dawo zuwa Muzdalifa. So a nan lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta a kwana a Muzdalifa, a zo a yi sallah magariba da isha a wannan gurin a kwana. Ga mutumin da yake aikin hajji babu wata ibada da aka ɗora masa in banda wannan sallar magaribar da kuma isha, ya haɗa su ya yi su a lokaci guda, ya yi magariba cikakkiyar raka'a uku, ya yi asuba a ya yi ishansa wato raka'a biyunta shine ƙasaru. Sannan aka ce ya kwanta a wannan gurin ya yi bacci, domin babu wani abu, saboda ya yi gaji, ya ɗauko gajiyar tsayuwar Arfa, ya ɗauko gajiyar gangarowa daga Arfa zuwa Muzdalifa. Don haka aka ce ya kwanta, babu wani maganar ƙiyamun laili ko wani abu mai kama da haka. Shi yasa wasu malamai suke da ganin ma cewa kai ɗin ma da kai azumin babu wani abu da wasu nafilfili da ake ta cewa an shar'anta su na tsayuwar dare da wai dan gobe za a yi sallar idi. Wannan mai Saiful Alqati lin Naza, wani littafi ne wanda Mahmud Mazruk ya rubuta, ya ambaci wannan ba a irin wannan raya daren da irin wannan, amma an ambace ka da ka raya daren a wunin Arfa da ibada. So wannan shine kamar yadda aka ce mai Arfa yayi bacci, haka kai ma aka ce kai baccinka wanda yake kwana a Muzdalifa shi ma yayi baccinsa. So wannan shine. Da safe ana tashi da wata ibada mai ƙarfi. Idan ka kula tafiyar da ake yi ta jifa, za a fita ne daga an kwana daga Arfa, za a tafi a je a yi jifa. Yadda mutane suka ɗunguma suke tafiya suna labbaik suna wane ne da sauransu har sai sun je jamra, to daga nan talbiyarsu ta tsinke. To kai ma kuma haka aka umarce ka da safiyar wannan rana ta 10 ga wata za ka fita kana kabbarori zuwa wajen idi. Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, wallahu akbar. A nan kana kama da mutumin da ya fito daga Muzdalifa zai tafi jifa, kai ma kana kama da shi daga mutumin da ya fito daga gidansa zai tafi filin idi. Wannan yana labbaika yana zikirin Allah, kai ma kana kabbarori kana ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka za a je wannan guri a lokacin da daidai ya jifa, a lokacin limamin ka yake tsayar da sallar idi, kaga kana kama da shi yana jifa, kai kuma kana sallah a wannan lokacin. A ina kake a nahiyar duniya, duk inda kake a wannan 10 ga wata din zaka shigo cikin wannan. So haka kuma idan yayi jifa zai gangaro ya sake dawowa.
Yana tuna Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Haka kuma kai ma za ka dawo kana tuna Allah Tabaraka wa ta'ala a wannan lokaci. So a lokacin da ya yi jifa kuma ya gama jifansa, so zai je ya soke hadaya. Idan ya soke hadaya, to shikenan, kai kuma a lokacin kake yanka layya. Saboda haka kaga kuna kama da waɗannan bayin Allah da suke filin wannan ibada mai girman gaske a cikin wannan. Saboda haka kai ma ka shiga cikin waɗanda suka raya Zulhijja, ka samu wata ibada da babu cikin wani wata daga watannin musulunci wadda ka iya samun irin wannan ibadar in ba a wannan lokacin ba. So lokacin da ya zo ya soke hadaya, to shikenan, kai kuma kayan ka dabbar ka ta layya. A lokacin ake son ka ci wani abu daga cikin dabbar ka ta layya, kamar yadda lokacin da ya gama jifa ya dawo zai ci abinci, zai samu hutawa. To bayan ya gama soke dabbarsa ta hadaya, to sai maganar aski. So lokacin da kai ma ka dawo daga idi, ka yi layya, lokacin an hana ka yanke farce, an hana ka kuma yin aski, amma a yanzu kana kama da alhajin da yake Makka, shi ma zai yanke farce, zai yi aski saboda ya samu tahalili na farko. So wannan kamantuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kamanta tsakanin Alhaji da mutumin da yake Najeriya ko yake wata ƙasar duniya, ba a Makka ba, ba aikin hajji yake ba. Ka dubi yadda Allah ya gwama su cikin aikin alheri kuma ya haɗe su suke kama da juna ta wurare daban-daban. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambaci cewa afdalul ayyam ayyamu wato asharatu zulhijja, mafificin ranaku su ne ranakun wato Zulhijja, wato guda 10, kwana 10. So a nan shi Alhaji da yake aikin Makka ya dawo, ya soke hadayarsa, ya yi aski, ya samu tahalili, ya saka. Kai ma daidai wannan lokacin za ka je ka yi aski bayan kayanka dabbar ka ta layya, bayan ya soke hadayarsa shi kuma ya yi aski, ya yanke farce. Kai ma daidai wannan lokacin da ka yanka dabbar ka ta layya za ka je ka yi aski, za ka je ka yanke farce da sauran wasu abubuwa da duk da ba su, saboda za ka yi layya domin ka kamantu da Alhaji. Can ya yi hadaya, nan ka yi layya, saboda haka kenan kuna tafiya a gwame. To 11 ga wata zai sake fita ya je ya yi jifa. A daidai wannan lokacin kai kuma abin da aka saka ka kai kama da shi, saboda jifa da tafiya da yake yi, ya je ya ɗauki ƙwayar tsakuwa ya yi jifa, ya ce bismillahi Allahu akbar. Kai kuma a daidai wannan lokacin ake cewa in kai sallar azahar ta washe gari, ka zauna ka ambaci Ubangiji a guraben wannan sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamdu. Haka zai yi alhajin. Haka kuma idan ya yi wannan, kai ma za ka yi wannan. Kuna musharaka da shi wajen kabbarori, wajen ambaton shi Allah Tabaraka wa ta'ala da duk waɗannan al'amura da Ubangiji ya shar'anta. Haka zai je ya jifa ɗin ya dawo, shi talbiya ta yanke a gare shi tun ranar 10 ga wata, ya bar talbiya. Amma ya zo ya yi basmala ya yi jifa, wannan zikirullahi ne, ambaton Allah ne. Kai kuma a gurbin sallarka da kai sallah, ka yi zikirullahi, ka ambaci Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Kun yi musharaka wajen ambaton Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Haka alhajin da ya koma Mina ya zauna, washe gari 12 ga wata zai sake fitowa ya zo ya jifar nan guda uku da ƙwayoyinsa guda bakwai bakwai, su ne ƙwaya 21. Kai kuma za ka yi kabbarori a guraben sallarka, wanda idan aka ɗauki kabbarorinka ko da ɗaya ɗaya ka yi, Allahu akbar, Allahu akbar, wala ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamdu, kai ma za ka samu wato biyar sau uku kenan. Kun yi musharaka a wannan lokuta na tsawon wannan lokaci. Washe gari 13 Alhaji zai bar abin nan, zai bar Mina, wala Allah idan bai yi, idan ya yi ta'ajili, idan ya gaggauta, kamar yadda Allah ya ce wa man ta'akhkhara fi yawmaini fala isma alayhi, wa man ta'ajjala, ay wa man ta'ajjala fi yawmaini fala isma alayhi, wa man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaqa. Duka Allah ya ba da zabi, wanda ya gaggauta 12 ga wata ya baro Mina ya shigo garin Makka, alhamdulillah, liman ittaqa. Kawai abin da Allah yake nema tsoron Allah. Wannan ya yi ta'ajili, idan ya yi ta'akhiri zai yi kwana 3.
Wadda duk yayi ta'akhiri, da kai da za ka yi kabbarori na kwana uku, 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata, kai ma ka sauke, shi ma ya sauke. Babban abin da ake nema a gurin mutane, kalmar da Ubangiji ya rufe da ita a ƙarshen aikin haji da ya ce, wa man ta'ajjala fi yawmaini fala isma alaihi wa man ta'akhkhara fala isma alaihi, sai ya ce limanittaqa. Da Alhaji da ɗan Najeriya da bai je aikin hajji ba, da kowa da yake musharaka cikin wannan aikin, babban abin da Allah yake faɗa shine limanittaqa. Alhaji ya ji tsoron Allah, wanda yake gida ya ji tsoron Allah. Waɗannan zikirori da waɗannan ibadoji da Allah ya tattara duka a ciki, dukkansu ya yi su ne ga masu tsoron Allah. Babban abin da ake son tsarkakewa, abu na farko, aikin nan ka yi shi don Allah. Na biyu, ya zama koyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kake yi, kana bibiya ne, kamar yadda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, koyi mai kyau ya kasance tare da ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan abin da ake nema kenan. Malamai suna cewa sharaɗin aiki karɓaɓɓe ya zama akwai ikhlas, akwai kuma mutaba'a, akwai koyi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan abubuwan su ake da buƙata. Abinda kawai za mu ja hankalin al'umma a wannan guri shine da alhajin da yake Makka, da alhajin da yake Najeriya, da wanda bai samu zuwa aikin hajji ba, a waɗannan kwanaki babban jagorar kowa daga cikinmu shine tsoron Allah. Innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah kaɗai yana karɓa ne daga masu tsoron Allah. Ubangiji kuma ya saka cewa tsoron Allah ita ce mafita a rayuwa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala zai fitar da shi daga dukkan wani kunci na duniya ne kuncin ko na lahira. Allah ya yi wannan alkawari, ya kuma ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoro na zan sanya sauƙi cikin al'amarinsa. Ya sake faɗin cewa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi. Wanda duk ya ji tsoron Allah zan kankare kurakuransa. Ya jama'a, ko daga abubuwa guda uku nan muka takaita akan jin tsoron Allah, ya taqabbalu minal muttaqin, yana karɓa daga masu tsoron Allah. Ya yaj'al min amrihim yusra, yana sanya sauƙi cikin al'amarinsu. Yu'zim lahu ajra, yana girmama ladansu. Yukaffir anhum sayyi'atihim, yana kankare musu zunubai. Ai roman ya kai romo, garaɓasa ta kai garaɓasa. Babban abin da ake so shine mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, mu yi ikhlasi, mu yi aikin danshi. Wannan shine babban abin da ake nema. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da waɗanda suke Najeriya, da waɗanda suke garin Makka, da waɗanda za su yi aikin hajji, da dukkan musulmi a duniya, muke roƙon Allah ya mana muwafaka da samun ikhlasi, da samun tsoron Allah, da samun biyayya ga manzon Allah, da samun sauƙi cikin al'amuranmu, da sanya mana mafita, da girmama ladanmu, da kuma wato kankare mana kurakuranmu. Waɗannan shi muke roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta mu da su, Allah kuma ya amsa mana. Da wannan muke ganin za mu ajiye abun a nan, sai kuma wata haɗuwar insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.